Menene yake shirin faruwa a siyasar Najeriya a daidai wannan gabar? Da farko dai ga wannan labaran. Yanzu haka rahotanni sun tabbatar da cewar an kama mafarauta mutum huɗu a jihar Edo a wani hotel da bindigu da kuma makamai bayan da suka shiga. Ga cikakken rahoton. Rahotanni sun tabbatar da cewar yanzu an sake kama mafarauta 'yan asalin jihar Kano a jihar Edo. Mafarautan da aka bayyana ƙwaya ɗaya har guda huɗu an cafke su a jihar Edo biyo bayan sumame da aka kai a kansu a hotel ɗin da suka kama, inda kuma aka same su da bindigu da kuma harsashai. Rahotanni sun bayyana cewar mafarautan da suka hada da Yusuf Abdulkarim da kuma Mujahid Garba haɗi da Shitu Idris da kuma Jamilu Habib. An kama su ne a wani hotel Americanus da ke Orak Beni Quarters da ke jihar ta Edo, kamar yadda kakakin rundunar 'yan sanda a jihar ya tabbatar. Kazalika kakakin mai suna Moses Yomo ya ƙara da bayyana cewar mutanen da aka kama fa mafarauta ne ba makiyaya ba, kuma an same su da bindigun gargajiya da kuma harsashai da adduna da kuma wukake a tattare da su. Wannan yana zuwa daidai lokacin da ake ci gaba da bin diddigi da bibiyar kanin mutanen da aka yi kashe mafarauta guda 16 da suke daga arewacin Najeriya a jihar ta Edo, inda da yawa zuwa yanzu tuna al'ummar arewacin Najeriya ke ci gaba da tofa albarkacin bakin su kan wannan al'amari da kuma kira ga mafarauta arewacin Najeriya kan su haƙura da zuwa kudancin Najeriya domin gudanar da harkokin nasu na farauta, da sauran ra'ayoyi da al'umma da dama suke bayyanawa zuwa yanzu bayan fitar labarin sake kama waɗannan mutane da labarin ya fita a wannan rana ta Lahadi 13 ga watan 4 na shekarar 2025. Bayan wannan, zuwa yanzu rahotanni sun tabbatar da cewar wani bom ya tashi akan titin Maiduguri zuwa Dambuwa a jihar Borno, wanda ya sanadiyar rayukan mutane ɗaya akalla har mutum takwas aka tabbatar da cewar rai ya halinsa, wasu kuma suna kwanta a gadon asibiti bayan jikkata da suka yi. Rahotanni sun tabbatar da mutuwar mutane takwas daga cikin waɗanda tashin nakiyar bom ɗin ya tashi da su a Maiduguri. Tun da farko lamarin da ya faru a jiya Asabar 12 ga watan 4 na shekarar 2025, an bayyana cewar an dasa wannan nakiya ne da aka yi zargin 'yan Boko Haram ne suka dasa ta akan babban titin Maiduguri zuwa Dambuwa, inda akan hanyar mutane da suke cikin bus suna tafiya, nakiyar ta tashi da su bayan da motar su ta taka wannan nakiya. Rahotanni zuwa yanzu sun tabbatar da cewar mutane takwas ne suka rasu rigis a wannan al'amari, inda da yawansu kuma suka jikata suke kwance a gadon asibiti. Gwamnan jihar Borno Baba Gana Umara Zulum ya bayyana wannan hari a matsayin abin rashin jin daɗi, da ya ƙara da bayyana cewar tashin nakiyar bom ɗin da ya kashe mutane ba zai hana bin wannan babbar hanya ba, wacce tana ɗaya daga cikin babbar hanyar da ta haɗa Dambuwa zuwa Maiduguri. Duk da cewar kuma ba wannan ne karan farko ba, ko a shekarar da ta gabata motar sojoji ta taka makamanciyar wannan nakiya da ta kashe sojojin Najeriya akalla mutum bakwai. Duka dai akan wannan hanya. Kafin zuwan wannan dai, idan za ku iya tunawa, tun a baya zamanin da Boko Haram take kan ganiyarta, gwamnatin jihar ta sa an rufe wannan babban titi wanda ita ce babban hanyar da ta haɗa Dambuwa zuwa Maiduguri. Ina kuma daga bisani gwamnatin ta sa aka buɗe bayan lafawar al'amura ake ci gaba da bin wannan hanyar. Da yanzu a iya cewa zarge-zargen da ake na shirin na shirye-shiryen da Boko Haram suke yi na waiwayar wannan jiha ta Borno na ci gaba da ƙara ƙaruwa. Kamar yadda kuka ji, gwamnan ya tabbatar da cewar hakan ba zai hana a daina bin wannan hanyar ba, ko da cewar a baya an taɓa rufe ta amma yanzu an buɗe ta, kuma makamancin irin wannan ya faru a shekarar da ta gabata da shi ma ya haifar da asarar rayukan sojoji akalla bakwai cikin sojojin Najeriya. To amma kowane irin mataki gwamnan Baba Gana Umara Zulum zai ɗauka akan wannan hanya daidai lokacin da ake zargin cewar yunƙurin hare-haren 'yan Boko Haram na shirin dawowa? Baya ga nan, ga wani labarin. Ana zargi da raɗe-raɗin cewar shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai tsige shugaban jam'iyyar APC a Najeriya Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wato tsohon gwamnan jihar Kano, ya kuma cike gurbinsa da tsohon gwamnan jihar Nasarawa Sanata Ali Makura kan kujerar shugabancin jam'iyyar APC. Wannan ya biyo bayan raɗe-raɗi da ake cewar jigajigai a jam'iyyar APC tsagin CPC na shirin fita daga jam'iyyar su tsinduma jam'iyyar SDP. Ga dai rahoton. Daga yanzu zuwa kowane lokaci ana zargin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ka iya sauke tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje daga kan kujerarsa ta shugabancin jam'iyyar APC a Najeriya, tare da cike gurbinsa da tsohon gwamnan jihar Nasarawa Sanata Tanko Ali Makura. A rahoton da jaridar Vanguard ta rawaito, ta bayyana cewar a irin shirye-shiryen da gwamnatin Najeriya take na tunkarar zaɓen shekarar 2027, yanzu haka an yi wa Sanata Tanko Ali Makura tayin kujerar shugabancin jam'iyyar APC a Najeriya. Rahoton ya kuma ƙara da bayyana cewar wannan ya biyo bayan zarge-zarge na yunkurin mambobin jam'iyyar APC ɗin tsagin jam'iyyar CPC da take yunkurin fita daga APC. Wanda idan za ku iya tunawa, Daman dunkulewa aka yi guri ɗaya, wanda tsagin na CPC aka bayyana raɗe-raɗin cewar akwai zargin jigajigan cikin jam'iyyar wanda suna cikin jigajigai a jam'iyyar ta APC na shirin ficewa. Da wannan ne rahoton na jaridar Vanguard ya bayyana cewar an yi wa Sanata Almakura tayin kujerar shugabancin jam'iyyar APC mutukar ya shawo kan tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya saka baki waɗancan jigajigai na APC tsagin CPC kada su fita daga jam'iyyar ta APC da ake zargin idan sun fita za su iya tsindimawa jam'iyyar SDP. Amma fa duka wannan bisa zargi ne. A wannan shiri ne kuma aka yi masa wannan tayi. Ɗayan zaka rahotanni suka bayyana cewar ana sa ran gobe Litinin Sanata Tanko Almakura zai yi taron manema labarai. Baya ga wannan, kan batun siyasar Najeriya, me kuke tunanin yana shirin faruwa cikin al'amuran siyasar Najeriya a daidai wannan gabar da aka fara shirye-shiryen tunkarar zaɓen shekarar 2027 mai zuwa? Inda tun da farko a cikin wannan makon da muke yin bankwana da shi, aka hangi tawagar gwamnonin jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya sun kai wa tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ziyara har cikin gidansa kafa da kafa a jihar Kaduna. Gwamnonin na APC ƙarƙashin jagorancin gwamna Hope Uzodinma ya jagorance su ne, inda ana aka jiyo tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari yana shawartar su da su kasance masu kyautatawa al'umma da yin jagoranci da adalci, duk da cewar jagoranci yana cike da ƙalubale amma kuma yana cike da damarmaki. Don haka ya bayyana cewar su kasance masu yin adalci da kuma kyautatawa, ya kuma ƙara da bayyana cewar shi fa a mulkin da ya hau na Najeriya, tun kafin ya hau mulkin Najeriya, irin kadarar da yake da ita, bayan ya shafa shekarunsa yana jagorancin Najeriya a matsayin shugaban ƙasa, yanzu haka da ya sauka ma wannan kadarar tasa ita yake da ita har kawo yanzu. Gwari-gwari dai bata ƙaru ba kuma bata daɗu ba bayan shafe shekaru yana mulkin Najeriya. Baya ga wannan ziyara da suka kai masa ne, kwana ɗaya tsakani kuma aka ga tawagar ɗan takarar shugabancin Najeriya a zaɓen da ya gabata, wato Atiku Abubakar daga jam'iyyar hamayya ta PDP, tare da tawagarsa da suka haɗa da Ali Isa Pantami, tsohon minista a Najeriya, da kuma Abubakar Malami, shi ma tsohon ministan shari'a a Najeriya, da Aminu Tambuwal da sauran mabambantan mutane jigajigai a siyasar Najeriya sun kai wa tsohon shugaban ƙasar ziyara shi ma a gidansa da ke jihar Kaduna. Wanda kamar yadda kuka gani aka tafa, aka yi hirar arziki da gaisuwa cikin mutunci da manya-manyan mutanen na siyasance a Najeriya da kuma tsohon shugaban ƙasar. Kamar yadda idon ku yake gane muku, inda Atiku Abubakar ya bayyana wa duniya cewar wannan ziyara ce suka kai ta ziyarar ƙaramar sallar nan da ta gabata suka kai wa tsohon shugaban ƙasa. To amma dai siyasar Najeriya sai Najeriya. A hannu guda, kwana ɗaya bayan wannan, shi ma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje aka hange shi ya ɗebi zuga tare da kai wa tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ziyara a gidansa da ke Kaduna. A'a, da yawan al'umma tambayar da suke yi kenan da tantamar da suke yi, to me yake shirin faruwa? Kamar yadda kuke gani, shi ma da tawagarsa wanda ya ziyarci tsohon shugaban ƙasan kuma aka yi gaisuwa ta mutunci tare da tattaunawa cikin girmama juna da raha da kuma wasanni irin na siyasa. Inda shi ma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya tabbatarwa da duniya cewar ziyarar barka da sallah, wato wannan karamar sallar, suka kaiwa tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari. To amma dai masana da masu ilimi da masu fashin baki a Najeriya na ta raɗe raɗi da bayyana wa duniya cewar akwai wani abu da ke shirin faruwa a siyasar Najeriya tun daga matakin ƙasa har zuwa matakin na ƙasa-ƙasa. Ko ma menene wannan al'amari, lokaci ne kawai zai nuna, duba da yadda aka ga ana cincirindo da rububin kai wa tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ziyara daga mabambantan ɓangarori da kuma mabambantan jam'iyyu. Duk da cewar akwai manya-manya kuma jigajigai dattijan ƙasa a siyasa wanda ba a hangi an yi wannan rububin tare da kai musu ziyarar ba sai tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. To amma ku a naku ɓangaren da naku fahimtar, me kuka fahimta da wannan al'amari na siyasar Najeriya?
Wa alaikum salam, Mr. President. Barkanmu, barka da Juma'a. Barka da
Come back, come back, come back, come back.
Mu je mota, mu je mota.
We are not worried at all. First of all, let me thank you. We are here in order to pay a Sallah greetings to the former president, and also we took time to explain to him the achievement of our great party.
As he left it, and we promise to be brief.
Sunana Fahad Kabir Mai Tata.